Akwai tsari na addu'o'i da kowanne al'umma suke yi. Wasu idan an je an yi addu'an nan an rufe mutum, za a ɗaga hannu kawai, ba sai an tsuguna ba. A yi a taho. Wasu idan suka zo gida za a zo a yi zaman makoki, a kwashe wasu kwanaki ana karɓar addu'a. Wasu za su ga cewa ai ko ina kai addu'a ma ta karɓo, saboda haka ba sai an zo an taru ko abin nan ba. Wasu kuma ma idan an yi rasuwa za a raba Ƙur'ani, wato za a raba takara kenan, a yi saukar Alƙur'ani. Malam, yaya za mu iya fahimta waɗannan?
Duka duk sa kanmu muka.
To.
Kowa da ya yi, wani ya yi daidai, wani bai daidai ba, wani ya zurfafa, wani bai zurfafa ba. Amma idan da za mu ba da wannan amsar gaskiya, sai an koma baya. Idan muka koma baya muka kalli ya ake yin sha'anin mutuwa a ƙasar Hausa tun kafin zuwan Musulunci, sai mu kalli me muke yi yanzu. Kai da kanka mai sauraro sai ka gano kai ashe kaza yana kama da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ai da abu ɗaya ne. To in haka ne, ka ce wasu za su zauna.
Wasu za su zauna su kwanaki ana zuwa a yi gaisuwa kuma a ce a yi salati 10 ga Annabi.
Haka ne.
Waɗansu kuma za su gan an rufe mutum ba za ma a zauna ba kwata-kwata. Waɗansu za su ce ai daga nan ma idan ne addu'a ta je ba sai na je ba. Shirin da hukumar gidan Rediyon Express Gaskiya Dokin Ƙarfi mai yada shirye-shiryen ta kan mita 90.3 a zangon FM ta lamunce a gabatar da shi. Sunana Muhammad ai Muhammad a Soke Lefe, a tare da ni akwai malamin namu
Hafiz Muhammad Abdullahi.
To, Malam Hafiz Muhammad Abdullahi Shuwaki, wadda muke tattauna da shi a shirinmu da ya gabata, kun ji yadda muka kwararo, kuma lokaci ya riga ya cin mana. To a irin tambayoyi da muka samu daga al'umma, akwai tambayar da ta zo wadda akan ta za mu yi bayanan namu na yau, wadda malam zai tattauna don samun mafita. Tambayar ku ita ce, shin malam, idan mutum ya koma ga Allah, me ya fi buƙata, me kuma ya kamata a yi masa? Sannan idan ya bar bayansa, akwai wani haƙƙi tunda shi ya tafi wadda yake kan 'ya'yan ko kuma shi haƙƙinsa da yake kansu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu wani abu da mamaci yake buƙata a duniya kamar a yi masa addu'a. Addu'a ita kaɗai tafi komai muhimmanci ga wanda ya mutu, saboda Allah yana faɗa Alƙur'ani: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Suna wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan mutanen kirki sun tafi, ga abin da suke cewa, yaquluna, suna cewa, rabbana ighfir lana, Ubangiji ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, sannan ka gafarta wa waɗanda suka rigaye mu. To wannan ya nuna mana cewa yin addu'a ga mamaci shine abin da mamacin ya fi buƙata fiye da komai a rayuwarsa. Babu abin da mamaci ke so a yi masa kamar ku masa addu'a, ya fi komai. Wai har ka ji ana cewa wai ai sauri a rabe dukiya, a raba gado, wai in an raba gado wai mamaci zai ji daɗi, an sauke wa mamaci nauyi. Nauyin wa? Nauyin wa? Mamacin ne kuka sauke mai nauyi don ku raba dukiyarsa? Kuka sauke wa kanku nauyi dai, shi na ruwansa. Dukiya ya mutu, ya mutu, ta tashi daga mulkinsa, ta dawo mulkin wa? Mulkin magada.
Magada.
To saboda haka addu'a ya kamata ku yi masa. Shi yasa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya tambaye shi, wani ɗan kabilar Bani Salamata, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba da mautihima? Ya Rasulullahi, akwai biyayyar da take a kaina wadda zan yi wa mahaifana bayan mahaifan sun mutu? An ce nan ku yi biyayya gawa ga iyayenku in suna raye. To ya Rasulullahi, a wace biyayya zan yi wa iyayena bayan sun mutu?
Bayan sun mutu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato as-salatu alaihima, na farko abin da za ka yi musu, ka yi musu salati. As-salatu nan wato addu'a kenan, a yi musu addu'a, ka yi musu addu'a. Na biyu, wal istighfaru lahuma, ka nema musu gafara. Na uku, wa infadu ahdihima min ba'dihima, alkawarin da suka yi ka cika musu. Misali, in Allah ya yarda shekara 2 masu zuwa zan sai tabarmi In kai masallacin can a riƙa sallah. Zan ba wa kuma waccan gudunmawa 10,000 ko 100,000. Sai ya mutu, to ka cika wannan alkawarin, biyayya ce a wajen ɗa.
Mahaifin. To kenan malam, kafin mu ci gaba, idan yanzu mutum ya ɗauki wani ya ce zan riƙe ka, insha Allah a matsayina na zama uba a gare ka, za ka yi karatu a hannuna, sai ya mutu, idan ɗansa yana da hali kenan ya ƙara.
To wannan shi muke kiran infadu ahadihima, cika alkawarin da suka yi za su yi abu.
Na gane.
Da suna raye za su yi, to sai suka mutu. To wannan sai i tabbatar da cewa biyayya ku 'ya'ya, an mutu an ba muku kantama kantaman motoci, kantama kantaman gidaje, mahaifinku yana da wani kuduri da zai yi, mai gadinsa zai taimake shi, yaron gidansa zai taimake shi, suna nan a raba dukiya ku rabe. A ba ku biyayya yadda ya kamata. Ku cika wa mahaifinku wannan abin, haƙƙi ne akan su, shi abin da mamaci yake buƙata. Sannan wa ikramu sadiqihuma, girmama abokan mahaifi biyayya ce. Yanzu Malam Muhammad, yadda kake Malam Muhammad a sauke laifi ko?
Haka ne malam.
Ce kana da aboki ko ma dai wane ne, to ni ɗanka ne, ni ɗanka ne, to sai Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, sai ka mutu. To shi kenan, ni yanzu biyayya da zan ma shine duk abokananka in je riƙa girmama su, in tsugunna, in kula da su, in ɗauki kayansu, da abin da suke so in musu, in mai da su kamar mahaifana. To wannan biyayya ce, in ji manzo Allah sallama, da ɗa zai yi wa mahaifinsa bayan ya mutu.
Sallallahu alaihi Kenan ba sai kannan mahaifin ba?
Ina kallon mahaifi, ba su ba, duk abokanan mahaifi.
Turkash.
Abu na gaba, manzo Allah sallama ya ce wasilatul rahimul lati la tusalu illa bihima, da ka sadar da zumuncin da in ba dan su ba, ba ka da wata alaka da wannan zumuncin. Kawai wani ne suka hada harkar kasuwanci da shago, mahaifinka yana jewa yana gaisawa da su, sai ya mutu. To biyayya da za ka yi, je ka ce salamu alaikum baba, sannu, ya al'amura, waye kai? Ai babana ne ya mutu ne, shi yasa na zo yanzu mu gaisa, na ga yana zuwa. Sai su ji daɗi, sai a ci gaba da wannan zumuncin. To wannan biyayya ce wadda za a yi wa mamaci bayan me?
Ya rasu.
Bayan ya rasu. Kaga ana abin da za mu ɗauka, mamaci yana buƙatar a yi masa addu'a. Shine na farko abin da manzo sallama ya faɗa, a yi wa mamaci me?
Addu'a.
A yi masa addu'a, a yi masa addu'a akan Allah ya gafarta masa, a kuma nema masa gafara. As-salatu lahuma, ay addu'a lahuma. To kaga in mamaci ya mutu, me buƙata ya masa?
Addu'a.
Addu'a, ya masa addu'a.
To malam, ita wannan addu'ar 'ya'yansa ne za su yi masa wannan addu'ar kawai, ko kuwa 'ya'yan ma suna da damar da za su iya sawa a yi wa mahaifinsa addu'a, ko kuwa lalle lalle sai wanda yake haƙƙo ne a kansa, wato ɗa ko ɗan uwa ko mata?
A'a, ba inda aka ce sai ɗa ko kowa zai iya masa addu'a. Kowa a duk inda kake za ka iya masa addu'a. Sannan kaga dama, duk da ku biyar ne ko uku ne, za ku iya zuwa ku ce ku yi wa mamacinku addu'a, ku taru ku yi ta addu'a Allah ya gafarta masa. Duk abu ne mai kyau, haza mubahun, ba zai zama haramun ba.
To a ƙofar gida ko kuwa na ga wasu duk juma'a za ka ga sun je ko kabarin mahaifiyarsu ko mahaifinsu ko ɗan uwansu suna yin addu'a.
Zuwa kabari kamar juma'a ko wata rana, sai dunkula su je, su suka sa kansu. Ba za mu ce laifi ba ne ba, abu ne mai kyau, haza mustahabban. To amma kuma zuwa makabarta kan kabari kamar yana kamanceceniya da wani abu da ya faru, yake faruwa a ƙasar Hausa bayan, ko in ce kamar shekara 2000 haka ko 1000, kai zai kai 2000 ma ko dai 5000 ma, ko abin da ya kai shekaru aro tun kafin da ya shigo musulunci. Akwai abubuwan da suke yi, kamar na ga su ma suna zuwa bakin kabarin. Amma dai kafin yi wannan maganar, abu na gaba wanda
yake wajibi
shine addu'ar, aiwa mamacin addu'ar, tunda dan manzo Allah sallama yana cewa idan matal insanu, idan mutum ya mutu, in qada amalu illa min thalathin, duk ayyukansa sun yi me? Sun tsaya. Wani me kake ko me kake yi, account ake cewa ko?
Eh.
Account ɗinka is close, inji Turawa.
Wato an kulle.
Eh, an kulle, haka Turawa suke cewa.
Turka shi.
To an kulle, amma abu uku kawai za a bari ya shiga cikin account ɗinka. Malam Muhammadu, abu na farko, sadakatin Jariyatin.
To, me kenan, malam?
Sadaka jariya. An ce jariya, ana nufin mai gudana. Duk da wani malami yana gaya min shekaru da dama da ya gabata akwai waɗanda ba su fahimci wannan hadisin daidai ba. In an ce sadakatin jariyatin, ai sadaka da budurwa. Ma'ana jariya, aljariya shine ana da Larabci a shay'ul ladhi yajri, akwai abin da yake gudana, kamar jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ko kuma ya zama fiha ainun jariya.
Jariya.
Akwai fiha ainun, a cikinta akwai ainun, al'ain shi kuma yana, duk da ba maganar Larabci muke ba, amma al'ain yana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anonin al'ainu shine idan ruwa. To idan ruwan yana gudana wajen kwararo ruwan. To kaga sai aka ce sadaqatin jariyatin, ai abin da zai amfani mamaci in ya mutu, sadaka ta jariya ta budurwa. Ma'ana in kana da ya mace, wai ka bayar da ita sadaka, kai ba sai ka karɓi komai ba. Amma ba haka ake nufi ba. Amma sun karanta hadisin a haka. Amma yadda magana take, sadakatin jariyatin, sadaka jariya mai gudana, kamar gina masallaci, kamar yin program na addini, kamar shirya fim na koyar da musulunci wanda tarbiyya za ta gyaru, kamar gina makaranta, kamar koyar da duk wani abu, bishiya ce ka gina, mutane su me?
Su sha inuwa.
Su sha inuwa, rijiya, ka gyara hanya, da dai sauran irin waɗannan abubuwan wanda za a daɗe ana mora.
amfani da
To shine sadakatin jariyatin, ko ka ce sadakatun jariyatun. Sadaka mai gudana ita kaɗai ce za ta bi mamaci ina?
Har kabarinsa kenan, har lahira.
Har lahira. Sai abu na biyu.
Tawala.
Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma kan mutu ka bar wani ilimi wanda ake amfana. Yanzu misali magana nan da muke da kai, Allah ya kiyaye, malam, mutuwar ba san ta ake ba, amma da za mu mutu yanzu nan da shekara 100, sai wani ya ji wannan tattaunawa da muke, tunda na san yana ga ana sa shi a network ko?
To, malam, ta zama dole. Bare kuwa, ana ɗora shi.
To in wani ya karanta ya karanta ya karu, to shi kenan sai ka ga mu ma mun fa'idantu da wannan abin muna lahira.
To. Gaskiya ka ce mu sake dage yake.
Shine A dage, ai a dage mu zo mu ta wannan abubuwa.
Allah ya amince mana.
To shine au sadaqata au ilmun yuntafa'u bi, ko kuma ilimin da za a amfana da shi. Abu na uku, aw waladin salihun yad'u lahu. Abin da yake amfanar mamaci in ya mutu shine ɗansa mutumin kirki, ya ba ɗansa tarbiyya mai kyau, wanda ɗan zai ɗaga hannu ya ce, "Allah ka gafarta wa babanmu." Ko kuma ya aiki a ce, "Allah ya ji kan wani." Ba ka jin wani in yi wani abu sai a ce, "Allah ji kan mahaifa." To wannan abin yana bibiyarwa.
Mahaifin kenan.
Wallahi har kabarinsa ana sa yana samun wannan abu.
Hayya.
To waɗannan su kaɗai ne abubuwan da mamaci ke amfanuwa da su. Kaga a ciki akwai addu'a.
Kwarai kuwa.
Biyu kai za ka yi a rayuwarka, ɗaya kuma yi ma za a yi. Ai akwai wani hadisi ma da na gani, ana ɗaga darajar mamaci bayan wato ya mutu.
Ya mutu.
Fa ya kula, ai rabbi ma hadhihi, ya ce, ya Ubangiji, wannan fa menene? Sai ake ce masa, wala duka ta gafara laka. Ai ɗanka ne yake ta nema ma gafara, shi sa aka baka wannan darajar. Kaga ‘'ya'ya yanzu mun yi sakaci wajen yi wa iyayenmu addu'a.
To amma malam, wani abu da ka taɓa kwaɗaitar da mu a wani shiri da ya gabata a baya.
Na'am.
Kake cewa yin wa lokacin da mutum ya wa iyayensa addu'a ko wani abu, akwai lokacin da addu'a take karɓuwa.
Haka ne.
Ka taɓa kawo wani misali. To kenan shi idan ɗan ma ya wa iyayen addu'a yana da wata riba har ilau?
Sosai ma kuwa, subhanallah. Ai a lokacin da kai wa mahaifinka addu'a, darajarka za ta ɗagu. Akwai hadisin da ya zo cewa mahaifi ko ya zama wanda baya girmama mahaifinsa, to yudfi Allahu nuruhu au kama qal.
Inna lillahi.
To haskensa sai ya disa shi.
Ya hayyu ya qayyum.
Duk mutumin da ba zai yi wa mahaifinsa addu'a ba, to Allah yana kashe haskensa. Idan wato menene zan faɗa ne, in ka zama ana ta magana ka kowa kai kowa kai, sai ka ji wayan ba kawai ba komai ma ba ka jin daɗi.
Mutum yana raye ya zama fanko.
Ya zama fanko. To kuma in kana addu'a Allah zai ɗaukaka ka, za ka ga duk wasu abubuwa na duniya sun zo maka cikin sauƙi saboda me? Yi wa mahaifanka me? Addu'a.
Addu'a, gaskiya ne.
To kaga abin da ake buƙata a yi wa mamaci addu'a ko? To shine.
Gaskiya ne wannan.
To masu saurare, kada dai ku sha'afa, kuna saurara shirin Menene Mafita da muke tattaunawa da Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Kuma kuna jin yadda muke maganganu akan addu'a. Addu'an nan dai, idan ma mutum ya ce ba zai yi addu'an nan ba, to idan ya shiga wani hali ya yi ko don mafitar kansa. To kuma babu wani abu da malam ya bayyana mana a yanzu idan mahaifi ko mahaifiya ko dan uwa ya rasu da yake da buƙata da ya fi ci addu'a. Saboda haka dole ne mu sake tashi tsaye. To malam, ita wannan addu'a da muke yi, akwai tsari na addu'o'i da kowanne al'umma suke yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu idan an je an yi addu'an nan an rufe mutum, za a ɗaga hannu kawai, ba sai an tsuguna ba.
Na'am.
A yi a taho. Wasu idan suka zo gida za a zo a yi zaman makoki, a kwashe wasu kwanaki ana karɓar addu'a. Wasu za su ga cewa ai ko ina kai addu'a ma ta karɓo, saboda haka ba sai an zo an taru ko abin nan ba. Wasu kuma ma idan an yi rasuwa za a raba Ƙur'ani, wato za a raba takara kenan, a yi saukar Alƙur'ani. Malam, yaya za mu iya fahimta waɗannan?
Duka duk sa kanmu muka yi.
To.
Kowa da ya yi, wani ya yi daidai, wani bai daidai ba, wani ya zurfafa, wani bai zurfafa ba. Amma idan da za mu ba da wannan amsar gaskiya, sai an koma baya.
To.
Idan muka koma baya muka kalli ya ake yin sha'anin mutuwa a ƙasar Hausa tun kafin zuwan Musulunci, sai mu kalli me muke yi yanzu. Kai da kanka mai sauraro sai ka gano kai ashe kaza yana kama da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ai da abu ɗaya ne. To in haka ne, ka ce wasu za su zauna.
Wasu za su zauna su kwanaki, ana zuwa a yi gaisuwa kuma a ce a yi salati 10 ga Annabi.
Haka ne.
Waɗansu kuma za su gan an rufe mutum ba za ma a zauna ba kwata-kwata.
Na'am.
Waɗansu za su ce ai daga nan ma idan ne addu'a ta je ba sai na je ba, da dai makamantansu.
To manzo Allah sallama Ya ce, ko hadisi ya zo a Abi Dauda, idza faraga min dafn al-mayyit wa qafa alaihi, in manzo Allah sallama ya wato ya gama, ko ya ce idan kun gama binne mamaci ku tsaya a kansa, ko shi in ya gama yana tsaya ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara, was'alu lahu tathbita, ku roƙan masa tabbatuwa wajen tambayar kabari, dan suna masa tambaya malakan nan yanzu.
Alaihi wasallam. Sallam.
To ya ce ku nema masa tabbatuwa ya ba su amsa daidai.
Allahu akbar.
Fa innahu al'ana yus'alu, dan yanzu nan suna masa tambaya.
Hayya.
To a wannan lokacin addu'a ta fi kowane irin lokaci muhimmanci daidai sanda aka sa shi, musamman daransa na farko a lahira. Ai la yati alal mayyiti ashaddu min lailatul ula. Babu wani dare da ya zama mai bala'in firgici har mutumin kirkin fiye da daren farko. Ai a bako kaje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka san kuma ya za ta kaya ba. An ɗauki gangar jikinka, an ɗauke ta, wato an saka ta a rami. Ga ramin nan ba AC, ba fanka, ba katifa, ba fulo. Da ana ma ɗan yin wani fulo a musuluncin a baya, sai a ɗan tattara ƙasa sai mutum ya fulo. Aka ce ku cire, in mutumin kirki ne a sa masa wannan fulon, za a sa masa na aljanna. Wani ƙasa za ku sa masa? A sa shi a rufe shi rub. Wai fa a ɗauko tukwane a bi a jera, ko a sa ici, a sa ƙasa a yaɓe ka, a ɗebo ta ƙasar a narka ma, kuma a dawo ma da rai. Dole za ka ji zafi, dole za ka buƙaci walawa. Duk ba wannan a daren farko. To kaga akwai tashin hankali. Ba abin da mamacin ke buƙata ku yi masa addu'a. Shi sa maza Allah ya ce wa wasalu lahu tathbita, ku nema masa tabbatuwa, fa innahu al'ana yus'alu, yanzu nan tambayar sa ake yi. Shi yasa Amr dan As a cikin Riyadu Salihina, in ba na manta ba, yake cewa idza dafantumuni, in dai kuka binne ni, fa aqimu haula qabri, ku tsaya gefen Kabari na, wato kadara ma tunharu lahmi jazurin, gwargwadon yadda za a soke raƙumi a yanka shi, fa yuqassimu lahama, yadda kuma za a rarraba naman raƙumin, hatta asta'nisu bikum, har yadda zan samu nutsuwa da addu'ar da kuke mun, wa a'lam, in sani ma za uraji'u bi rusul rabbi, in san wani irin amsa zan riƙa bawa 'yan aikin Ubangiji na.
kabari. Ya hayya.
Kuna ta addu'ar, addu'ar ta taimake ni riƙa ba da amsa daidai. Kaga in an mutu A daidai sanda za a binne mamacin nan, shikenan sai a masa addu'a. Amma mu yanzu sai muka zo muna ta rigima a makabartar, ga mamacin mun saka, wannan yana salati 10 ga Annabi, wannan yana ba za mu ba, wannan yana ba za a yi mai addu'a ba. Haba malam, kai da kake cewa ba za a yi masa addu'a a kabari ba, kana ta gaya masa, shi na kabarin zai yana son abin da kake faɗa ne? Yana buƙatar addu'ar manzala, yana kuma nema masa gafara. Kai kana jama'a a watse, a watse. La ilaha illallah. Ai ko ba a watse ba, yi a tsayen, yi a zuciyarka ko meye nema masa. In kai tafiya za ka yi, dan girman Allah tafi ka rabu da shi, amma ban wani ya nema masa gafara.
Kenan zai iya jin cewa wanda
Yana ji, yana ji mana, yana har duk mai cewa ku toshe can yana ji. Amma sai ka ga wani, "Ah, ai mu ba kaza kaza, ba za a yi addu'a ba." Ya za ka ce ba za a yi addu'a ba? Kai dai ba za ka yi ba, ƙyale shi, amma wallahi yana buƙata. To kaga sai ka ji ana ta rigingimu, ko ka ga wai magana, wai wani yana magana yayyafa ruwa. Wai za a yayyafa mai ruwa, ba za a yayyafa ba, mu ba za a yayyafa.
Wani kuma yana cewa an binne din akwai wani layi da ake jawa daga can farkon kabarin a zo a darar da shi, a ɗanyi wani layi a
Ai layi. Wani yana cewa ai, wani kuma yana cewa ba za a yi ba ko?
Wani yana cewa
Ana ta rigima. Wannan kuskure ne, wannan rashin ladabi ne ga musulmi a wajen makabarta da ya kamata mu koma ga Allah.
Inna lillahi.
Amma wai mu kama rigingimu, wai mana ta fitintunu, har a wani lokacin har makamai za ka ga ko. Wannan bai kamata ba. Saboda haka mamaci yana buƙatar a yi masa addu'a, duk da za mu zo bayani akan addu'ar yaya ya kamata a yi a musulunci da yaya ake yi a ƙasar Hausa.
Gaskiya ne. To yanayi na lokaci, malam, ya riga ya cin mana.
Na'am.
Amma har kullum muna sake faɗa.
Na'am.
Wani ji yayi ya datsa.
Na'am.
Malam, idan ina da tambaya akan ma yaya, wace ƙasar ake fara turawa, yaya kamata ya addu'ar, yaya zan iya samun ka?
Na'am. 08022999691 ko 08144613030.
To gabata malam, aiwa masu saurare sallama.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya sauƙaƙa mana tambayar kabari.
Malam, ba kai kaɗai ka zo ba, wa ira koka?
To, Malam Naziru Salisu Maidile.
To masu saurare, duba da yanayi na lokaci, dole anan zamu ja labulan wannan shirin na Menene Mafita. A madadin hukumar gidan rediyon Express, gaskiya dokin ƙarfi, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 90.3 a zangon FM da ta amince a gabatar da shirin. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe nake cewa mu haɗu da ku.